Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya take faɗuwa. Mukutar yake riƙe mata hannunta har sai da ya ba da alama ƙas da alama gurɗewar da ta yayi, yanzu za mu ɗora. Sai da ya sanya kaya sannan ya dawo ɗakin, kamar yadda fuskarsa ke cunkushe ba annuri haka ita ma ya tadda ta yadda ya barta. Ɗauke fuska ta yi take kallonsa, sai durfafe ta take ta sanya kuka. Ya salam Sumayya, ko hannun ne? Cikin muryar kuka ta ce, ni ka matsa daga nan ka fita, tsoro kake bani yayi Mukutar. Tsoron me? Ya tambaye ta. Duka yaya Mukutar? Me yasa kake so ka yi duka? Ba girman namiji ba ne, ba abokiyar yinka bace mace, matan ma matan aurenka. Ya Mukutar, ni ma zaka iya duka na kenan? Me yasa kai gaggawar sakin ta yaya Mukutar? Saki babu daɗi fa, shi ba shi ke gyara mace ba wasu lokutan, ba maslaha ba ne. Dariya da mamaki maganar suka tunkuɗe suka bashi, sai ɗan murmusa sannan ya sake matsowa kusa da ita ya riƙe ɗaya hannun nata. Sumayya, Mukutar ɗinki ne yake baki tsoro? Na tuba. Na taɓa koran ƙushinki Sumayya bare duka? Bana fatan wannan rana ta zo wata za ta kasance na sa hannu na duki Sumayya ta. Sumayya, ba zan iya jure abin da zai taɓa ki ba. Zuciyata ba ta da wannan jarumtar, ba zan iya ci gaba da zama da ita ba ko da ina son ta, balle ban taɓa ƙaunarta ba daidai da sakan ɗaya. Ke ta taɓa fa Sumayya, ke ta so rabawa da ni, amma ki haƙuri kin ji, bana son wani abu ya sake shiga rayuwarmu, ya jirkinta mana farin cikin mu kin ji. Ina so mu dawo da rayuwar mu ta baya mu sake shimfiɗa ta har ma ta fita baya idan da hali. Shiru yayi yana jira ko za ta ce wani abu, sai dai shiru tayi tana sakin ajiyar zuciya ba tare da ta ce komai ba. Sai ya saki hannunta ya miƙe, bari na samu mana abin da za mu ci, dan ban amince da kayan girkin gidan nan ba, sai an fidda su an sake wasu ko zuwa gobe ne insha Allah. Har ya fita bansa take da ido ba tare da ta ce komai ba. Gurasa ya siyo musu da balango sai damammiyar fura mai kwakwa da madarar Hollandiya a ciki wadda ya san Sumayya na so. Sai da ya juye komai a faranti sannan ya umarce ta ta sauko ta ci. Nokewa ta yi tana sharar ƙwalla. Ya san ta sarai saboda haka ya haɗe rai ta sannan ya ce, ke bana son shirme, sauko ki ci abinci na gaya miki. Bana buƙatar in sake ganin wani ɓacin rai tattare da ke kan wata banza Fa'iza. Hakan ya sanya ta jiki a salaba ta sauko ɗin, shi ya dinga bata da kansa har ta ƙoshi. Daren gaba ɗaya ya lalace gun lallashi da tarairayarta gami da kwantar mata da hankali tare da kwatanta mata son da yake mata sosai. Ta ji hankalinta ya kwanta, nutsuwarta na dawowa. Cikin kaso na 100 na damuwarta babu kaso 90. Ko washe gari ma bai fita kasuwa ba, yaron shagon sa ya baiwa makullin shagon shi kuma yi zamansa da Sumayya, ya taya ta suka gyara kicin ɗin, ya fidda duk kayan abincin ciki ya bayar, da kansa ya fara sauke kayan Fa'iza da ke kicin ɗin. Tsayawa ce tana kallon ikon Allah da ya fuskanci tana niyyar hana shi, tuni ya buga mata gargaɗin babu ruwanta. Bata san abin azimin ba ne sai da ta gan shi da akori kura ya shigo da masu akori kura waɗannan. Ɗan ƙasan layin su gidan mai akori kurar yake. Ya buɗe ɗakin Fa'iza suka soma tattare kayanta suna ɗorawa cikin motar. Sai da suka kammala tsaf sannan ya ba su adireshin gidan su Fa'izan ya ce su kai musu. Duk yadda ta so ta yi masa ƙorafi babu fuska, haka ta dinga haɗiyar magana ɗaya bayan ɗaya har ta haƙura ta cinye ƙorafin duka. Shi ma hakan ya masa daɗi tan fa fuskanci yau wani warkajami yake ji cikin gidan. Hankalinsa kwance cikin wani nishaɗi da ta jima rabon ta gan shi a ciki. Hatta yaran ta yau ba wanda ya bari ya shigo, su kaɗai suka yi zaman su. Yana maƙale da ita wajen 5:30 na yamma. Bayan ya game musu girki sun yi wanka, a cewar su ciwon hannu take babu abin da za ta yi, suka dinga jiyo wani mahaukacin bugu. Da fari tsaki yayi ya gyara kwanciyarsa tare da sake rungume Sumayyar da ke jikinsa yana bata labari. Sai da ya ji bugun na ci gaba da ƙarfi sam bai da niyyar tashi. Dubansa ta yi a narke gaban tana bugun uku uku haka nan ta ce, yayi Mukutar, bugu fa nake sake ji kuma yana ƙara ƙarfi, don Allah ka duba. Ƙyale su mai sumi kowa idan ya gaji ya tafi, yau angwanci nake ji. Dariya ya bata har sai ta dara saboda yake magana yana wani sake maƙale mata tare da kashe mata ido. Tsohon ango ko ma dai meye ya bata amsa. Bugun ya wuce hankali saboda haka ta matsa masa har sai da ya je ya buɗe. Muryar wadda ta jiyo tana shigowa gidan ya sanya labbanta na rawa ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Ta yayi mo hijabinta ta sanya tana zaman jiran tsammani tare da kasa kunnen diramar da ke faruwa a tsakar gidan. Wani banzan kallo yayi Yohanis ta jefa wa Mukutar bayan ya buɗe mata ƙofar. Ƙara masa kallo ta yi yana sanye da boxer da vest. Ƙwarai Oni ya jikar Asabe. Da Lare wannan yariya an yi ‘'yar ta tsandama wata uwar ashariya, wato abin da ka raina wata ran sai ya baka mamaki. Duk inda muka je zaton kin wuce kenan, lallai ne malam ya iya aiki. Wato bayan sakin wulaƙancin da kai wa yarinya, kai mata tsinannen duka da ya sanya cikin jikinta ficewa babu shiri, shine kuma wacce ƙaramar karuwar ta kwamushe ka a gida. Kasuwar ma wato baka zuwa bare guna, duk abin da zan yi wato sai dai ne ko? Ba Mukutar ba, hatta da Sumayya mamaki sai da ya kashe su. Yanzu daman Fa'iza na iya tunkarar yaya har ta gaya mata abin da ya wakana, har tana da bakin cewa Mukutar ne ya zubda mata ciki. Mukutar ji yayi ina ma Fa'izan na gefen yaya Yohanasin a yanzu, da babu abin da zai hana shi kwashe mata haƙoran gaba. Ya ga ta yadda ma za ta sake aruwa ta daɗin rai shi za ta yi ma wannan ƙazafin. Kafin ya kai ga cewa komai, ta nufi ɗakin Sumayya tana faɗin, "Shigo shegiya tsinanniya, wallahi yau duka aka yi wa Fa'iza a kanki zan ƙarashe shi." Cikin wani irin hanzari da zafin nama ya sha gabanta, ya tattokare bakin ƙofar yana kana da kai bata cin ba yaye nanin kuwa ba za ta ciye ta ba. Silar Fa'iza tana can ta sama ciyar ƙashi tana jinya. Haba yaya, ta riƙe sai kuma ta saki kuka tana tsine wasu Sumayya da ɗebo mata jafa'i kala-kala. Irin jarabawa, irin bala'i, mu kuwa mun kwaso wa kanmu. Ba taɓa ƙaruwa da ke ba sai masifa da ke janyo mana. Zuri'ar da muka je don mu samu, kin yi sanadiyar da aka zub da ita, kika yi ƙoƙari kuma kika kawo mana sanyi idaniyarmu. Daga cikin ɗakin kuka Sumayya take sosai jin yadda ake ambato iyayenta da ba su ji ba ba su gani ba. Ana tsine musu tare da jefanta da miyagun kalamomi da bata taɓa ji ba tun da ta zo duniya. Tururan Mukutar ya yi masifar ɓaci, idanun suka sauya launi. Wai yayi kin mance wace Fa'iza? Kin manta ɗiba albarkar da take muku? Ina cewa ke da kanki sau nawa kina neman na sake ta? Ta riga da ta yi min bayani ba cikin hayyacinta take ba. Duk cikin makincin wancan la'ananniyar Allah ce, kuma komi na zarka a lokacin. Saboda haka lokacin Fa'iza ba a hayyacinta take ba, saboda haka ina umartar ka ka dawo da Fa'iza yanzu yanzun nan ko rayuka su yi mummunan ɓaci. Wai yayi me laifin Sumayya ne? Me tai muku ne? Laifinta kawai dan bata haifa muku abin da san bata da ikon bawa kanta ba? Kana tunanin cewa da ana sai da haihuwa Sumayya ko ni za mu lamuntu mu zauna har zuwa wannan lokacin ba mu saida ba? Ko nawa ne? To wai shin ma idan ta haihu ba kanta ta haifawa ba, wa zai fita jin daɗi idan ta samu? Me naku ne wai a ciki? Iyakaci ki ce ƙaninki ne ta haihu. Ita kuwa cewa za ta yi na haihu na samu ɗa na kaina. To idan na ce ba na son haihuwar baki ɗaya, me zai shafe ku a ciki? Ki haƙuri yaya, amma Fa'iza ta bar gidan nan, ta bar gidan nan har abada. Ta je na sake ta saki uku, na cika mata ɗaya. Sai ya shiru yana kai da numfashi, ita kanta irin haka bata taɓa shiga tsakaninsu ba. Bai taɓa gaya mata magana irin haka ba, sai ta gama kamar bai cikin hayyacinsa. Tabbas Fa'iza ta saku, amma ba za ta taɓa ƙyale Sumayya ta ci riba ba. Sai shigewarsa ɗakin Sumayya ya turo ƙofar. Ganin haka ya sanya ta ta fice tana sharar ido. Gani take ba haka Sumayya ta bar ɗan uwanta ba. Bata taɓa iya shekarunsu zaman su sun yi faɗa ko ya kawo ƙarar Sumayya ba. Har kullum cikin yabanta da kyautata mata yake. To ta yaya za a yi hakan ta faru idan ba asirce shi suka yi da malamin ubanta ba? Sam ya kasa rarrashin Sumayya duk da yadda take kuka. Kwanciya ya saman doguwar kujera yana dafa da kansa, idanunsa a lumshe, abu ɗaya ya furtawa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ita ce iriyar ƙaddara ce. Tilas Sumayya ta lallashi kanta dan ta fuskanci yau ɗin Mukutar ya fi ta shiga ɓacin rai. Kada zafin ya masa yawa, hakan ya sanya ta shanye duk wani ɓacin ranta. Ta mai da komai ba komai ba, ta shiga hidimar kwantar masa da hankali, duk wani aiki da kalamai da za su samar masa da nutsuwa. Babu laifi ta ɗan cimma nasara, amma duk da hakan kwana ya cikin ciwon kai. Sai dai cikin ikon Allah zuwa wayewar gari ya warke sumul. Duk da haka bai fita ɗin ba, amarcinsu suka ci gaba ci, wanda hakan ya sake dasa wata sabuwar shaƙuwa tsakaninsu da ƙauna mai tasiri a gangar jiki da zuciya. Sai Sumayya ta ji ta cikin wata sabuwar duniya, cikin wata duniya da ta jima rabanta da ji, sai a yanzu ta fara sanin ciwon kanta, sai yanzu hankalinta ya soma shiga.
Sai yanzu ta fara gane zaƙi da maɗaci, yanzu ta san me kalmar kishi yake nufi. Tabbas babu shakka sai a yanzu ta san tana kishin Muktar ɗinta, tana kuma ƙaunarsa, musamman yanzu da ta ɗanɗana ya bambanta zaman yake. Wani sabon kishin Muktar ɗin ta koya, har dariya yake mata wani lokaci yana tsokanarta. A yanzu ta sake sanin cewa akwai ƙaunar haihuwa sosai tattare da ita, tana jin ita kaɗai ta rage mata. Hakan ya sanya ta miƙe da addu'a sosai saboda ganin irin ƙalubalen da ta fuskanta a baya, wanda ba ta da buƙata ko fatan sake fuskantar su a rayuwa ta gaba. Cikin ƙanƙanin lokaci rayuwarsu ta koma kamar yadda take, komai ya wuce tamkar bai faru ba. Cikin farin ciki walwala yanzu a tsakaninsu. Sannu sannu buɗi ya dinga zuwa wa Muktar, wanda hakan ya sanya shi wadata. Sumayyan ta san duk wani kayan more rayuwa, wanda hakan ya sake tsayawa cikin zuciyar Yaya Yohanas da maƙarrabanta, duk da ta yi ɗib cikin rayuwarsu tamkar bata ciki. Tunda ta fice daga gidan ranar da aka cika wa Fa'iza sakinta, bata sake takowa ko ƙofar gidan ba, duk da yadda Sumayya ke zage damtse wajen kyautata musu da shiga duk wani harkoki wanda a ƙarshen tijara ɓacin rai ne ƙarshensa. Amma tsakanin kara da alkunya yasa take mai da komai ba komai ba, take ci gaba da yin duk abin da ya dace. A wani yammaci bayan ta kammala duk ayyukanta na al'ada, ta ɗanɗasa wa Muktar ɗin kwalliya cikin wata atamfa brown mai adon mint green, riga da skirt ya mata cif. Wancan satin ya ɗauke ta bayan sallar magariba suka shiga Mudassir and Brothers Store, ya siya mata kala biyu, haɗi sarƙa da mayafi. Sosai ta haska farar fatar ta, tayi kyau matuƙa. Yana shigowa ya sure ta yadda ya saba, ya ɗaga ta sama yana juyi da ita. Tana ƙyalƙyala dariya kafin daga bisani ya dire ta. Yana kallon ta gami da sauke haki. Ya riƙe ƙugu yana duban ta. Mai Sumi, gaskiya kin fara ƙiba. Gaba kaɗan zan fara kasa iya ɗaga ki. Baki ta murguɗa cikin salo na shagwaɓa. Daga ranar kuwa zan sanya maka ragon maza. Tafka ya kai mata ta yi nasarar zillewa don ta san kwanan zancen idan ya kamo ta. Mukulli ta ga ya zaro cikin aljihunsa ya ɗaga mata. Ina kaɗa shi sai ta juya idonta alamun tambaya. Da idanu ya mata nuni kan ta shiga ciki ta ɗauko hijabinta. Babu musu ta shiga ta sanya ta fito. Ya gaba ta bi shi a baya tana saƙe-saƙe. Mota ce sabuwa dal fake a ƙofar gidansu. Honda Civic mai ƙofa biyu. Sai dai ba ƙaramin kyau ce ba, fara tas da ita, kalo ɗin da Sumayya ke so. Tana da kasuran ya daka tsalle ta ɗane shi tana faɗin, da gaskiya Muktar mota ka siya? Wayyo mai Sumi ƴan lokuta sauka na gaya miki. Mage kafaɗa ce alamar taƙi, hakan ya shiga da ita har falon ta, ya dire ta saman kujera tana ta faman murna. Wayyo yaya Muktar, wallahi ta yi kyau, ka ce mu ma mun yi mota. Allah ya sanya alkhairi yaya, ya haɗa ka da dukkan alkhairanta, ya raba ka da duk sharrinta. Allah ya sa ta zame maka alkhairi da mu baki ɗaya. Sosai ya ji daɗin addu'ar ta. Lumshe idanu yayi yana faɗin, amin mai Sumi, Allah ya miki albarka, ya faɗa yana dubanta. Sosai yake sake ƙaunarta, tana burge shi har yau. Duk abin da ya faru cikin gidansa zaman su da Fa'iza bata taɓa ji a gidansu ta faɗa ba. Kure masa idanu ta yi tana tambayar sa me yake tunani. Murmushi ya saki, ke nake tunani mai Sumi, ina gode wa Allah da ya bani ke, fata na kuma mutuwa ce kaɗai za ta raba mu, ita ma da da hali in ta zo ɗauke mu tare ta haɗa mu. Sai ta haɗe rai tana turo baki, me ya kawo zancen ta kuma yayan Muktar? Na daina, kada a yi fushi da ni, yau a hana ni rawar gaban hantsi. Ta fahimci me yake nufi sai ta saki murmushi cike da alkunya. Ki shirya, idan aka fito sallar magariba za mu je ɗana ki, daga nan sai mu je gidan mama, daga gidan mama mu je mu gaida su yaya su sa mana albarka do. Duk da cewa ta ji daɗi sai dai sam bata zan zuwa gidan yaya Yohanasu dan bata taɓa shiga ta fito ba tare da guzurin ɓacin rai ba. Sai ta dake ta amsa kawai tare da nuna farin cikinta. Sosai ya yi nazari amma bai taɓa gani ta ɓata ran don ya ce za su je gidan yayi ba, duk da yana lura da yadda take samun musgunawa ta wajen kallo ko magana daga gare su. Sosai yake ba da karamci da haƙuri irin nata. Shin me aibinta ne da ba za su so ta ba? Me laifinta? Me Sumayya ta rasa? Aibinta da laifinta don kawai har zuwa yanzu bata haihu ba, wanda babu wani bawa da yake da ƙwazon kokawa da ƙaddararsa, dole sai ta cin masa. Gwargwadon tsawon lokacin da buwayi gagara misali ya so, shin wai waye isa ya sanya Ubangiji ko ya hana shi? A duniya akwai wani bawa da yake da rayuwa dukkanin burinsa so sun cika? A'a, idan kuwa haka ne to ba shakka bawa yayi wa kansa abu face da hukunci da yardar mai duka.
Babban misali matayen Annabi har suka koma ga mahaliccinsu babu wanda ta haihu cikinsu face guda ɗaya. Rashin haihuwa ba aibu ba ne kenan face wata jarabawa da idan ka ɗaure ta zaka samu lada da rabo mai ɗimbin yawa. Idan da aibu ce Ubangiji ba za ya jarabci matan halitta mafi soyuwa gare shi ba, halittar da ya duniya da lahira saboda shi, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da wannan tunani ya ɗaura alwalarsa haka ya fice, ita kuma ta tanada masa ruwan wanka da za yi idan ya dawo kafin su fice. Mu je zuwa masu sauraro, rikicin bai ƙare ba. A nan za mu dakata sai mun haɗu a shiri na gaba. Muna godiya.